Saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. Kuma a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan sanda a Jamus na farautar mutumin da ya kashe mutum uku da raunata wasu ta hanyar daba masu wuƙa a wani wurin biki. Dan takarar shugabancin Amurka na Independent Robert Kennedy Jr. ya halarci yaƙin neman zaɓen Donald Trump bayan janye takararsa. A Najeriya, yadda ake ci gaba da alhinin rasuwar sarkin Gobir na Gatawa, kowane hali ake ciki yankin sa na Sabon Birni?
A wannan lokaci babu abin da muke buƙata ga al'umma wanda ya wuce addu'a. Tsakani da Allah, kusan in ce maka yankin Sabon Birnin Gobir babu wani wuri wanda ake cewa gashi wanda ake zanne lafiya 100%.
To a Najeriya ko akwai wani lokaci da gwamnonin jihohin ƙasar suka tsayar na fara biyan sabon albashi mafi ƙanƙanta na ₦70,000?
A yanzu na ji wasu su da suka fito sun ambaci cewa za su fara aiwatawa. Saboda haka za mu duba a daidai yadda tsarinmu yake. Kwamiti na kafa, in an kawo mini report kamar yadda da na yi, insha Allah yanzu ma zan yi.
To sai a biyo mu a filin Gane Mini Hanya. To da farko zan fara da labaran duniya. 'Yan sanda a yammacin Jamus na farautar wani mutum da ya kashe mutum uku ta hanyar daba masu wuƙa tare da raunata wasu huɗu a wani wurin biki a birnin Zolayen. Sun ce an kafa shingayen bincike kan hanyar birnin, amma kuma an faɗaɗa binciken har zuwa wasu birane. 'Yan sanda dai ba su bayar da cikakken bayani ba kan maharin.
Is reported to have been at an event celebrating six.
Wakilin BBC ya ce an bayar da rahoton kai harin a lokacin murnar cikar birnin shekaru 650. Magajin garin ya ce birnin na cikin alhini da kaduwa da baƙin ciki. Robert F. Kennedy ya bayyana a gangamin yaƙin neman zaɓen Donald Trump bayan ɗan takarar wato yaƙin neman ya dakatar da yaƙin neman zaɓensa na neman shugabancin ƙasar a matsayin ɗan takarar Independent.
We just had a very nice endorsement from
Mr. Trump kenan ke bayyana goyon bayan da ya samu daga RFK Jr. Bayan gabatar da shi da Trump ya yi a Arizona, Mr. Trump ya yi alkawalin kafa hukuma ta binciken yunƙurin kisa da kuma fitar da bayanai na kisan kan wato kisan kawunsa shugaba John F. Kennedy. Trump ya roƙi magoya bayan Mr. Kennedy su mara masa baya, wani abin da ya kira haɗaka. Robert Kennedy Jr. dai ya ce ya dakatar da yaƙin neman zaɓensa ne saboda ya gano cewa ba zai yi nasara ba, amma kuma akwai manufofinsa da suka yi daidai da na Donald Trump. To an bayar da rahoton cewa hukumar leƙen asiri ta Amurka ta tura wasu jami'an hukumar guda biyar hutun dole sakamakon binciken da aka yi kan yunkurin wato halaka Donald Trump a watan jiya. Majiyoyi sun ce ɗaya daga cikinsu shine shugaban wani reshen hukumar. Hukumar leƙen asirin dai na fuskantar bincike kan gazawarta wajen hana wanda ya harbe wato ya yi ƙoƙarin harbin Trump ya samun sa wato samun isa wurin da yake gangamin yaƙin neman zaɓe. Harbin dai ya samu tsohon shugaban ne wato tsohon shugaban ne ga kunne, an kashe mutum ɗaya, biyu kuma sun jikkata. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Dakarun Amurka a Gabas ta Tsakiya sun ce sun kashe wani babban kwamandan ƙungiyar da ke kai hare-hare daga Siriya mai alaƙa da Alƙa'ida. Sojojin na Amurka sun bayyana sunansa a matsayin Abu Abdulrahman Al-Maliki, mamba ƙungiyar Hurras al-Shura. Ƙungiyar dai da ke sa ido kan rikicin Siriya, wata ƙungiyar da ke sa ido kan rikicin Siriya ta ce harin da aka kai da jirgi mara matuki a lardin Idlib ya kashe ɗan ƙasar Saudiyar. Amurka dai na da sojoji kimanin 900 a Siriya daga cikin rundunar haɗaka da ke yaƙi da mayaƙan IS. Gwamnatin Mali ta ayyana dokar ta ɓaci kan ambaliyar ruwa bayan sanadin mutuwar mutum sama da 30. Gwamnatin ta yi zama na musamman domin nazarin matsalar tare da ware dala miliyan 7 domin samar da agajin abinci da sauran tallafi. A yankin Sahel dai ambaliya ta kashe sama da mutum 200 a Nijar da Chadi. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Dan takarar Independent zaɓen shugaban Amurka Robert F. Kennedy Jr. ya janye daga takarar tare da bayyana goyon bayansa ga ɗan takarar jam'iyyar Republican Donald Trump. Ya janye daga takarar ne a wajen wani gangami a Arizona, inda ya ce babu alamar zai iya nasara idan ya shiga zaɓen na watan Nuwamba, saboda haka kuma ya bayyana goyon bayansa ga tsohon shugaban ƙasar.
Da yake gabatar da Kennedy Jr., Mr. Trump ya alkawalin buɗe ofishi na musamman domin binciken kisan da aka yi wa kawunsa, tsohon shugaban Amurka John F. Kennedy. Ga fassarar rahoton David Willis.
Robert F. Kennedy na sane da cewa kawunsa John da kuma babansa Robert duk kashe su aka yi a lokacin rikicin siyasa a Amurka. Kuma shi ma Donald Trump ya tsallake rijiya da baya lokacin da wani ya yunkurin kashe shi. Da yake jawabi a gangamin yaƙin neman zaɓen, Robert Kennedy ya sanar da kafa wata hukuma mai zaman kanta da ya ce za ta shige gaba wajen fitar da sauran takaddun kisan John F. Kennedy a 1963. Shi ma Mr. Trump ya jinjina wa sabbin masu goyon bayan nasa, yana mai cewa tafiyarsa na ƙara samun karɓuwa tsakanin al'umma. Robert Kennedy Jr. ya shiga takarar shugabancin Amurka ne a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat, amma daga baya ya canza, inda ya ce ya koma takara ne a matsayin wanda ba shi da jam'iyya. A yanzu dai ana ganin cewa goyon bayan da ya nuna wa Donald Trump zai ƙara zafin takara tsakanin Trump ɗin da kuma Kamala Harris. Amma wasu daga cikin zuriyar Kennedy sun yi Allah wadai da yadda ɗan uwan nasu ya bayar da goyon baya ga Trump, sun kuma bayyana matakin a matsayin yaudara.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton David Willis. Ta hanzu dai muna siyasar Amurka ne, inda Kamala Harris, 'yar takarar jam'iyyar Democrat, ke ci gaba da samun ƙarin magoya baya daga ciki da wajen jam'iyyar, har ma da wasu masu hamayya da ita. Hakan dai ya biyo bayan gamsuwa da ake ta bayyanawa da tsayawar takarar ta da kuma irin muhimman matsalolin ƙasar da ake sa ran gwamnatin ta idan ta ci za ta warware. Lawal Musa Daba, wani ɗan jam'iyyar Democrat mazauni birnin Chicago ne na Amurka, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Aisha Aliyu Jafar kan wannan batu da kuma bayan kammala babban taron jam'iyyar Democrat a birnin na Chicago.
To alhamdulillah, wallahi ta karɓi wannan amincewa da hannu biyu, kuma abin ban sha'awa ta ce ta karɓi wannan ne a madadin mu Amerikawa da duk wani irin ƙananan ma'aikata da duk wanda yake son ƙasar nan. Ta karɓa da hannu biyu kuma ta yi godiya, ta yi godiya, kuma duk mutane sun ji daɗi wallahi ƙwarai da gaske. Kuma dama abin da muka zata kenan, dama ita ma gogaggiya ce, kasance a gabanta, ba wai cewar tana abu ne don ƙashin kanta ba. Kuma abin ban sha'awa wallahi bikin ya yi armashi, an yi annashuwa, kowa ya ji daɗin wannan a convention, wannan taro da aka yi na kwanaki 4. Kuma wannan ya daɗa nunawa cewar ita shugaba ce za ta zama na kowa da koma.
Ita yanzu wani mataki ne na gaba da za a tunkara?
To yanzu mataki shine fa ai yaƙin zaɓe ga dangadan fa. Dama tun da dai Joe Biden ya janye, dama ba a tsaya ba. To yanzu alhamdulillah an tabbatar da ita, kowa zai kawo gudunmawa ne. Ina jin shawara kamar kwana 75 ko zuwa da huɗu yanzu a yi zaɓe, za ta zazzagaya duk a jihohin nan da ake cewa na karan batta, wanda kusan su ne za su tabbatar da waye zai zama shugaban kasa. Mu tabbatar cewa insha Allahu Donald Trump bai sake zama shugaban kasa na Amurka ba.
To wani irin abubuwa ne ta ce za ta yi ko kuma ta tabbatar cewa za ta yi da zai kara mata ƙarfin gwiwa a wurin da za a zaɓe ta?
Yau to yawanci a ƙasar nan gaskiya, yawanci a Amurkawa masu ƙaramin ƙarfi, wato ƙananan ma'aikata, su ne ainihin jigon ƙasar nan. Kuma su ne suke fama da wahaloli kamar kuɗaɗe na ƙarin magunguna da rashin siyan gidaje, musamman ga baƙaƙe ba sa iya siya, da kuma abubuwa na tattalin arziki, da kuma baƙin haure wanda shi Donald Trump baya son baƙi. To ita duk ta nuna cewa saboda America an gina ne dama kan baƙi. Ko shi kansa Donald Trump, hatta kakanninsa su ma zuwa suka yi, matarsa yanzu Melania Trump ita ma zuwa ta, ba ana aka haife ta ba. So duk ire-iren wannan ta gaya wa mutane za a tashi gadan-gadan na a kwato wa mutane 'yanci, a yi musu aiki, kowa ya samu walwala.
An ce tana samun ƙarin magoya baya har daga jam'iyyar ma adawa, wato Republican da sauransu. Ya abin yake?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai kamar yadda muka faɗa muke ta cewa kamata yi duk abin da za a yi a sa ƙasar a gaba. Kamar yadda na yi hira da ku kwanaki na ce Joe Biden da ya janye saboda shi ƙasar ce a gabansa. To haka yanzu abin yake. Abin ban sha'awa, akwai wani alkali, alkali ne na kotun koli, wallahi ya ce shekarunsa 30 bai taɓa sha'awan ma ya wai shiga Democrat ba. A ɗan Republican ne suka haɗa kai. Yanzu akwai ƙungiya da ake cewa Republicans for Harris.
Wato 'yan Republican ne, amma duk Harris za su zaɓa.
Lawal Musa Daba kenan, wani ɗan jam'iyyar Democrat mazauni birnin Chicago na Amurka. To madalla, muna kawo maku rahotannin ne daga sashen Hausa na BBC. A Najeriya, al'ummar ƙasar na ci gaba da alhinin rasuwar sarkin Gobir na Gatawa, Alhaji Isa Muhammad Bawa, wanda 'yan bindiga suka kashe bayan sun yi garkuwa da shi. A ranar Alhamis ne dai aka yi wa marigayen sallar jana'iza, wato salatul ga'ib, a garin Sabon Birni na jihar Sokoto. To kowane hali ne ake ciki a garin na Gatawa da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar ta Sokoton? Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Bayan gudanar da jana'izar sarkin Gobir na Gatawa ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, kuma ba tare da gawarsa ba. A yau ɗin nan Asabar ta zama ranar da yake cika kwana na uku da rasuwa. Masarautar Gobir da Gatawa, inda nan ne mahaifar marigayi sarkin Gobir Isa Muhammad Bawa, ta kasance cikin juyayi, inda galibin jama'a masarautun guda biyu ke cikin alhini da kaduwa da kasancewa a yanayi irin wannan. Honorable Nazifi Garba Gatawa ya fito daga garin da marigayi sarkin Gobir na Gatawa Alhaji Isa Muhammad Bawa yake.
Rashin mai martaba sarkin Gobir rashi ne wanda yake dole mu tashi cikin baƙin ciki, kusan ba ma rashin shi ba, kusan tun ranar da Allah an ka bayyana yana hannun waɗannan mutane da shugabanninmu da iyayenmu, ana cikin tashin hankali, ana cikin ainihi babu abin da kusan wallahi na iya gaya maka matsalar sarki ta tsayar da komi wanda ake yi kan al'amarin harkar ma kusan in ce ma gwamnati, saboda ni dai zan iya gaya maka yau kusan sati 4 babu ranar da ba a kaiwa kusan ƙarfe 3 na dare ana abu guda dan ganin ya za a yi a ga cewa an kuɓutar da shi. Ya Allah subhanahu wata'ala yasa ba za a riske shi da rai ba. A wannan lokaci babu abin da muke buƙata ga al'umma wanda ya wuce addu'a. Tsakani da Allah, kusan in ce maka yankin Sabon Birnin Gobir babu wani wuri wanda ake cewa gashi wanda ake zaune lafiya 100%.
To yanzu ko akwai wani abu da kuke buƙatar hukumomin tsaro a ce sai muka kamar gwamnatocin da wannan lamari ya shafa?
Domin Allah, gwamnatoci zan iya ce maka abubuwan da suke cewa suke kan yi, to suna yi, suna iya ƙoƙarinsu, amma dai muna da buƙata cewa don Allah a ƙara kawo mana gudunmuwa tare da kuma bamu ɗauki daga waɗannan mutane kamar yadda duniya ta san halin da muke ciki.
Haka zalika, Bashar Musa na daga cikin 'yan garin na Gatawa, ga kuma abin da ya shaida min.
Abu na wanda ya dami kowa, illa dai kawai mu ga mu nan na dai mun zama stranded tunda harkokin rashin tsaro yanzu in ka saurara za ka ji kowace rana ba ranar da ba a shiga wani ƙauye. Yanzu haka ko da an kama aiko da an kashe shi ran nan ma sun shiga wani ƙauye. Ba ranar da za a ci dai ba a shiga wani ƙauye. To mun kaga banda hali na rashin jin daɗi ba abin da muke.
Kamar shi yanzu rashin da aka yi na mai martaba, ku 'yan asalin yankin ya kuka ji?
Ai rashin uba ne. Wanda duk ya rasa shugaba ai ya rasa uba. Ka duba yadda ƙasar take ta Gobir ma, ai ko ina ba inda ba su nuna rashin jin daɗin su dangane da rashin ba mu da wani abin da muka buƙata da ya wuce tsaro. Hatta noman mu da mina na da duk wasu tafiye mu na harkar kasuwanci da mina da ya ta'allaka ga rashin tsaron nan.
Kisan basaraken na zuwa ne bayan ya shafe sama da mako 3 a hannun 'yan bindigar waɗanda suka ɗauke shi akan hanyarsa ta zuwa wani taro a birnin Sokoto. Tuni shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu suka mika ta'aziyya ga iyalai da kuma masarautar ta Gobir, tare da alƙawarin kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin. Jihar Sokoto dai na daga cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da matsalar 'yan fashin daji masu kisa da kuma garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To rundunar sojin Najeriya ta bayyana hanyoyin da za a iya kiranta nan take, wato idan har an kawo hari. Kuma wannan labari na nan a shafinmu na intanet bbchausa.com. Kuma akwai labarin a ina mayaƙan Wagner ke aiki yanzu. Shi ma wannan labarin na nan a shafinmu. Agogo yanzu na cewa ƙarfe 7 ne saura 16 a Najeriya da Nijar. Shirin safe kuke saurare daga sashen Hausa na BBC. To tun a farko kun ji 'yan sanda a yammacin Jamus na farautar wani mutum da ya kashe mutum uku ta hanyar daɓa musu wuƙa. To yanzu sai filin gane mini hanya. Shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya ya ce biyan naira 70,000 a zaman mafi ƙarancin albashi a Najeriya ba zai yi wani tasiri ba wajen kyautata rayuwar ma'aikata a ƙasar.
Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda shine gwamnan jihar Gombe, ya ce ko da naira 300,000 ba za su iya biyan bukatun matsakaicin iyali ba yanzu saboda hauhawar farashi da faɗuwar darajar kuɗin ƙasar. Gwamnan dai ya bayyana hakan ne a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza kan halin yankin Arewa ya shiga lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka yi a farkon watan nan, inda ya fara da bayyana yadda su gwamnoni suka ga wannan zanga-zangar.
Kowa ya ga abun da ya faru, wanda bai gani ba kuma ya ji. Na tabbata lokacin da aka yi wannan zanga-zanga ta tsadar rayuwa, ba tsadar rayuwa kaɗai ba. A arewacin nan maganar da suke na rashin tsaro da tsadar rayuwa da kuma gudanar da gwamnati cikin muni ko a munance, watakila ya saba da tsari na fahimtar su. To wannan duk wanda ya fassara abun da ya faru, to zai ga cewa eh, an yi zanga-zanga kuma an yi ta ta gama ƙasa gabaki ɗaya, amma ta fi tasiri a arewa. A arewacin ma kuma akwai guraren da abun ya fi tsanani. Wannan gurare ɗin in ka lura su ne suka fi yawan mutane, su ne suka fi kuma kasancewa gurare da ake hada-hada ta kasuwanci ko kuma ta noma ma mai yawa sosai. To kaga wannan ya gwada cewa akwai wani dalili ko wani abu da ya shiga ciki. In ka haɗa mu da sauran sassa na Najeriya kaman yamma maso kudu, to akwai fassarar da za ka iya ba abun nan cewa dukkansu ba su ɗauki abun nan kamar yadda mu muka ɗauka a nan arewaci ba. Kuma in ka ce ma an mana ingiza mai kan turo ne, za mu iya yadda da haka. Damuwar kuma shine arewacin nan fa da kamar yadda muka sani mu mun ɗauki junanmu kusan abu ɗaya ne. Kuma mutane ne masu ɗa'a da tarbiyya. Kuma mutane ne da suka san cewa akwai shugabanci. A waye gari manya daga malamai zuwa shugabanni duk su fito su roƙi jama'a, ku fahimci wannan abu, kar a yi, kar a yi, kar a yi, a kai ga yinsa. To kaga ya fita daga cikin al'adar kuma ya fita daga cikin tsari na zamantakewar na rayuwa. Saboda haka wannan abu ne da ya kamata mu zurfafa tunani akai kuma mu ga cewa dai watakila mun fahimci me aka yi kuma mun ɗau matakai na kiyaye aukuwarsa a nan gaba.
Kawo yanzu akwai abin da kuka gano cewa su ne dalilan da suka sa zanga-zanga nan tafi kamari a jihohin Arewa?
Ito, duk lokacin da za a kawo wanda suka kawo hanzarin da su gudanar da zanga-zanga sun kawo waɗannan dalilai da na ayyana maka. Amma kuma a ƙasa in ka lura ai an fito da kamar abu kamar siyasa ta shiga ciki. Na ce siyasa saboda an ce a ƙarshe gwamnati da ba ta da gudana da kyau. To ita kuma gwamnati a tsari na demokradiyya tana da wa'adi, kuma akwai matakai ko tsari da ake bi don a canja ta. Ko ba haka aka yi ba.
Amma suna ƙorafi ne saboda tsadar rayuwa da rashin kyakkyawan shugabanci a cewarsu, da kuma yunwa da suke cewa ta yi yawa a ƙasa, waɗanda kuma ga zahiri abubuwa ne da suka fi ƙamari a arewacin Najeriya.
To Abubuwa sun fi ƙamari a arewaci saboda na farko dai mu muka fi yawan mutane. Na biyu, wannan rashin tsaro ya fi yawa a arewacin Najeriya. Kuma in ka ƙara dubawa an shiga yanayi da ake ganin yunwa ɗin ne saboda duk inda aka fi yin noma a arewa. In ka ɗauki arewa maso gabas, yankin jikin tafkin Chadi, daga kifi zuwa ainihin noman kayan rani da kuma ainihin noma mana abincin da ake ci yana da yawa. Kuma yanzu yau shekara kusan 16 ba a yi. In ka ɗauki arewa maso yamma, tun daga kabar Jigawa ba inda za ka samu sauƙi dama dama. Kano dama nomanta takaitacce ne don santa ne na kasuwa. Amma in ka shiga Katsina, daga yankin da ya shafi gabashin Katsina har ya haɗe da Nijar, duka ana cikin kusa da Huntuwa, Zaria ta wannan ɓangare wajajen Giwa babu noma. In ka yi ta Kaduna ka tsallaka ta wajajen Birnin Gwari inda aka fi noma ba a noma, mutane duk sun gudu. In ka tafi abin da ya fi lalacewa shine kamar a Zamfara, duka inda aka fi noma shine duka. To mutane sun bara gonakinsu saboda babu tsaro. Amma idan ka duba meye ne sanadin tsaron nan ya lalace, ai ba mu duba wannan ba. An bar jaki ne ake dukan teki. Kuma mutanen nan in tsaro babu ma a tsakanin mu ya mu ne. Ni in ka bar ni zan ce Ainihin sanadi ko silar rigimar nan da ta kawo har aka kai samu rashin tsaron nan, faɗa ne daga tsakanin makiyaya zuwa manoma. Domin an bar ƙa'ida na doka, ba makiyaya, babu wajen labi, babu burtali, babu gandun kiwo, babu gandun daji. Kuma suma masu shanun nan suna da yawa, kuma dukiyarsu ita ma tana da muhimmanci a tattalin arzikin Najeriya ma gaba ɗaya. A sanadin ba inda za su shiga, domin ba doka, noma ana yi har bakin kafaɗan hanya. To wannan sun shigo, a rigima ta kai ga wanda yake tafiya a cikin daji yana iya tafiya ta kilomita 100 da daddare. Yau ya shigo a cikin gari, garin tafiya zai je gun da yake da zai samu dama inda zai kiwatar da shanunsa. A garin haka an samu saɓani dan dabbobinsa sun ci abincin gonar wani. Tun daga kan jami'an tsaro har ya zuwa masu gudanar da shari'a, har ya zuwa masu gudanar da mulki. An saɓa wa mutane, an karɓe dukiyansu, sun lalace, sun ƙare. Yanzu mutanen nan idan suka shiga cikin daji a cikin dare guda sai su yi tafiya ta kilomita 50 zuwa 60, ko babu na'urar da za ta gwada musu hanya, kuma ba a tarbiyyantar da su ba, ba a ilmantar da su ba, ba a koya musu sana'a a cikin sauƙi ba, kuma suka samu wannan, shikenan dole ne ka ga halin da za su shiga. To in ana ta ɓarawo, a yi ta mabi sawu. Saboda haka wannan damuwa ta zama ita ce ta dawo dalili da ni a na fahimta ya kai ga ake faɗan makiyaya da manoma, wanda shine kuma ya sanadin da wasu suka kama gu suka koma cikin dokar daji suna zanne suke yin wannan ta'asar da kuma take nema ta gagari gwamnati ma iya gyara ta ko daidaita ta.
Akwai wasu darussa da ku gwamnonin Arewa kuka koya daga abubuwan nan da suka faru, tun daga ita zanga-zangar da wannan halin rashin tsaro da halin talauci da jama'a suke ciki a yankin?
Dole mu koyi darasi, kuma dama amfanin mu a matsayin 'yan adam, ballantana ma shugabanni kuma 'yan adam, ai shine kullum mu duba yanayin da ake ciki, mu kawo tsari ko kuma hikimar da za a samu sauƙi a cikin matsi, sannan a samu kuma dalilin da rayuwa za ta inganta, a ci gaba ba a ci baya ba. Yanzu abin da aka yi ya ciyar da mu baya, saboda haka mun koyi darasi kuma muna ɗaukar matakai daidai gwargwado domin mu canza salo, domin in kiɗa ya canja dole rawa kuma ya canja.
Kamar waɗanne irin matakai kenan?
To in ban manta ba ai na ji kuna hira da mataimakin shugaban ƙasa, yana cewa za su samu dalilin zama da ni. In an ce ni a matsayin na shugaba, ma'ana da gwamnoni, don mu ɗau matakai. Kuma alhamdulillahi, ka san wannan ya biyo hirar da kuka yi da shi kusan dab da dab ne da aka yi da wannan zanga-zanga. To kuma mun zo ɗan wani zama bayan wannan na majalisar dattawan ƙasa, wanda kuma bayan wannan mun samu zama ni kan da shi mun zanna, kuma mun ɗauko matakai, kuma na zanna ɗaya da wasu gwamnoni, muna tunanin dole ne mu samu zama na musamman dukkan mu al'ummacin arewacin Najeriya nan domin mu duba wannan abun ta ido da idon basira, ko mu ga ina ne mafita domin mu bi ta mu samu sauƙi.
Na san gwamnatin tarayya ta yi maganar kafa wata ma'aikata sabuwa da za ta kula da harkokin kiwon dabbobi da ci gabansu. Kana ganin wannan na iya zama ɗaya daga cikin hanyoyin shawo kan waɗannan matsalolin?
Zai iya zama, amma kuma duk dai abun da ya ta'allaka ne da in an yi abun da ya kamata. Wannan matsala da muke ciki ta shafi kowa da kowa, daga sama har ƙasa. Saboda haka dan an yi ma'aikata ba a sa ma'aikata waɗanda suka yi kuma aikin da ya dace ba, ban tsammanin za a samu wani sakamako na daban ba. Sai mun daure, domin inda duk aka samu targaɗe, to ɗora shi da wuya, ballantana kuma karaya. To yanzu abun kusan zan ce an samu karaya ne. Saboda haka ɗori da zafi. Talakan ma shi ma ya gyara halinsa. Ai misali, a wannan zanga-zanga da aka yi, idan ka ce kana faɗa ko kana zanga-zanga akan akwai yunwa ne, to wanda yake da yunwa ya je ya afka ma kankare da ya dinga fasa shi, kankaren da aka yi na shekaru don ya cire rodi ya je ya saida. Ai kaga ta'addanci ne kawai ya shiga na neman a sata. Dole ne sai mun tsaya mun kalli kanmu a madubi, sannan mu yi gyaran fuska, sannan mu samu sauƙi a bisa wannan al'amari da muke ciki.
Kwanakin baya an yi ta ja-in-ja da kace nace tsakanin gwamnatin tarayya Da 'yan ƙwadago game da ƙarin mafi ƙarancin albashi, har kuma daga ƙarshe dai aka zo aka tsaya akan ₦70,000. Gwamnatin tarayya ta amince, amma kuma ana fargabar watakila gwamnonin jihohi, kamar yadda ta kasance a baya, da wuya ne su iya aiwatar da wannan tsarin na 70,000. Ya yanayin yake a tsakanin gwamnonin Arewa? Yaushe za ku fara biyan ma'aikatan ku wannan tsarin albashi?
To, kamar tun da aka ambaci wannan, kowane jiha ta sa kwamiti na duba ta yaya za ta aiwata wannan ba tare da ya cutar da sauran al'umma ba, ko ba tare da ya kashe sauran hidimomi na gwamnati ba. Na sha faɗa a lokacin da ake maganan ƙarancin albashi kada kai ya kasa 30,000. Ni na sha faɗin cewa 300,000 ma bai kai ya riƙe mutum da iyalinsa ya kuma kula da iyalin nan bisa tsari na sharaɗi kamar yadda duniya take a yanzu ba, ya gudanar da su, sannan kuma ya samu ya gudanar da aikinsa kuma ya kasance a cikin gaskiya ba. Don me? Don wannan kuɗin bai wadatar ba. In kai misali a mafi ƙarancin iyali, mutum da matashi da 'ya'yansa guda huɗu, da gidan da zai kula, da wutar da zai saya, da ruwan da zai sha, ya kai su makaranta ta kuɗi, su je asibiti na kuɗi, kuma ya cefane a kasuwar da ba ta da wani ƙa'ida ko tsari, tabbas ba zai ishe shi ba. To yanzu ma kuma haka ɗin ake, dan an kai shi 70,000 ma ba zai canja masa komai ba, domin darajar kuɗinmu ya lalace. Sannan tsarin ƙarin tsadar rayuwa ya daɗu kusan a kowane fanni. To yanzu in ka ce a ba da 70,000, in fahimtar kawai ma'aikata shine kowa kaga a taƙaice kenan kayi ninkin kusan sau 130 akan 30,000. A jihar Gombe misali, ni a matsayin gwamna tun watan Agusta na 2019 muka fara biyan 9,000. Na zo na gaji babu wannan, daga 18,000 muka mayar 30, amma a matsayin gwamnatin jiha. Amma gwamnatin jiha kaɗai rabi ne na ma'aikata. In ka ba kai la'akari da gwamnatocin ƙananan hukumomi su ma sun samu ba. To kuma ƙananan hukumomin nan a yadda tsarin su yake tafiya, a yadda dai na gani, ƙwaya ɗaya ce tilo a cikin guda 11 za ta iya gudanar da wannan 30,000 ɗin a zanna lafiya.
30,000 ko 70?
Eh, 30,000 ɗin ma a wancan lokacin. To yanzu da ya zo ya koma 70,000, sama an ninka kuɗinmu, amma ninkin sau nawa aka yi? Sannan kuma sauran nauyin da yake kan gwamnati, ka ba da ruwa kusan kyauta, ka ba da ilimi, ka kula da tsaro, sannan ka ba da sauran abubuwan more rayuwa, duka ɗan cikin wannan cokalin kuɗin da yake zuwa wanda takaitacce ne. To kaga matsala ce babba wanda mutane suna ganin shi haka da sauƙi. Su ma 'yan ƙwadago na har kwata a tarayya suna ganin nasu ne kawai, ba su san menene yake gudana a jihohi ko kuma ƙananan hukumomi ba. To wannan shine dalilin kafa irin wannan kwamitoci. Kuma ni a jihar Gombe, ni tun ma da na zama muka yi wannan na 30,000 ɗin, kwamitin ban rusa shi ba, na mai da shi ma na dindindin, yana ƙarƙashin mataimakin gwamna, kuma suna nan suna zama. Ko da aka ji na ambata ce tambaya ai na wa shugabannin 'yan kwadagon, na ce ku kun ga wannan zai yiwu? Saboda haka za mu duba a daidai yadda tsarinmu yake. In ka ba da 70,000 misali ga ƙaramin ma'aikaci, to ai akwai abin da ake kira consequential adjustment, ganin cewa mataki-mataki ne albashi. To saboda haka ba za mu ji tsoron aiwata ba, amma kuma sai mun bi abin da za mu duba cewa ina makomar al'umma, ina makomar ita gudanar da gwamnatin.
Ana sa ran gwamnatin tarayya ta fara biyan wannan mafi ƙarancin albashi na 70,000 a ƙarshen wannan watan na Agusta. Ko a matakin ku na gwamnoni na Arewa akwai wani wa'adi da kuka sa na fara biyan wannan sabon albashi?
Ai na faɗi maka ce kowane jiha sun yi nasu kwamiti. A yanzu na ji wasu su da suka fito sun ambaci cewa za su fara aiwatawa. Kamar na ji na gwamnan Gongola, sorry, Adamawa State ya fito ya faɗa. Gwamnan jihar Edo ai ya fito ya faɗa shi zai fara biyan wannan, ko ya fara ban sani ba. To amma kwamitocin nan jiha daban-daban kowanne da irin tsari da suke bi ko aikin da suke bi, saboda haka ba zan iya aron bakin wani in ci masa albasa ba.
A jihar Gombe akwai wani wa'adi da aka sa?
To ni ba a kawo mini report ba tukunna. Kwamiti na kafa, in an kawo mini report ina tabbatar maka da cewa kamar yadda da na yi, insha Allahu yanzu ma zan yi.
Gwamnan jihar Gombe kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya, Muhammadu Inuwa Yahaya. To da wannan muka kawo ƙarshen shirin wanda Badamasi Abdulkadir ya haɗa, Lawal Nuhu Suleiman ya haɗa ni da ku, ni Awwal Ahmad Janyau ke fatan za mu haɗu nan da minti 30 a shirinmu na hantsi.